Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Ke gabatar muku da
Ciwon suga da maganinsa. Ciwon suga da maganinsa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan bidiyon za mu yi bayani ne game da wata cuta da take damun al'umma, wato ciwon siga, shine diabetes. Mu sani cewa shi dai wannan ciwo na diabetes yana da nau'ika da yawa, amma yanzu zan yi bayanin wasu daga cikin waɗannan. Waɗannan su ne suka fi yi wa al'umma illa. To shi dai wannan ciwo ya daɗe a duniya yana addabar mutane maza da mata, wanda kuma ya fi kama 'yan shekaru 40 har da ma yara waɗanda ba su da shekaru da yawa. Haka kuma ana iya haifar jariri da wannan ciwon na siga, amma ciwon baya nuna alama har sai yaro ya kai ɗan shekara 8 ko shekara 9. To shi dai wannan ciwo akwai wanda ake warkewa, akwai kuma wanda ba a warkewa. Ma'ana sun kasu guda biyu: ciwon da ake warkewa da ciwon da ba a warkewa. Na ɗaya, ciwon siga wanda ake warkewa. Shi ciwon siga wanda ake warkewa shi ne wanda pancreas, wato saifar sinadarai ta mutum wacce take bushewa. To idan mutum yana da kalar wannan ciwo na siga, zai iya warkewa in har ya bi ƙa'idoji da matakai da ake bi domin samun nasara. Sai ciwon siga nau'i na biyu shi ne ciwon siga wanda ba a warkewa, shi ne wanda saifar sinadarai wato pancreas ta bushe baki ɗaya, ba ta aiki, sai dai mutum ya yi allura ta wani sinadari da ake ce masa insulin. Dalilin da ya sa ita wannan nau'in cutar ba a warkewa shi ne saboda akwai ƙwayoyin halitta ko tubalan halitta waɗanda suke a jikin mutum guda uku, waɗanda Allah ya sanya su a cikin wannan saifar sinadaran, su ne ga su kamar haka. Na ɗaya akwai alpha cell. Shi alpha cell tubalin halitta ne wanda yake samar da ruwan sukari. Sai kuma tubalin halitta na biyu shi ne beta cell. Shi wannan tubalin halitta shi ne wanda yake samar da insulin, wato ruwan da yake narkar da suga, kuma yake buɗe ƙofofin jini domin abinci ya kai ga sassan jiki inda kowace gaɓa ta jikin ɗan adam take buƙata. Sai kuma tubalin halitta na uku shi ne delta cell. Wannan tubalin halitta shi kuma yana samar da ruwan kuzari wanda yake samarwa ɗan adam yanayi mai kyau da kazar-kazar. Delta cell shi ke samar da wannan ruwa na kuzari. To saboda haka idan har saifar sinadaran mutum ta bushe, dukkan waɗannan abubuwa guda uku, wato alpha cell, beta cell da delta cell, ba za su yi aiki ba, kuma ba za su daina aiki yanda za su dinga samar da waɗannan sinadarai wanda jikin mutum baya rayuwa sai da wannan sinadarai. Idan har ka bi ƙa'idoji, za ka iya ɗaukar tsawon lokaci kana rayuwa ba tare da matsala ba, ko da kana da irin wannan nau'in cuta na biyu. Har ila yau mu sani cewa wannan halitta ta saifar sinadarai tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, wanda launin kalar ta ruwan rawaya ne, wato yellow colour, kuma tana da kama da kitse. Haka kuma wannan halitta na kusa da jikin tumbi wacce take haɗe da jikin ƙananan hanji a farkonsu. To kamuwa da rashin lafiyar wannan saifar sinadaran shi ake nufi da ciwon siga, wato diabetes. Alamomin kamuwa da rashin lafiyar wannan halitta: na ɗaya, yin baƙin fitsari, dark urine. Na biyu, yawan yin amai. Na uku, rashin sha'awar abinci. Na huɗu, yawan ciwon ciki, abdominal pain. Na biyar, yawan ciwon baya, waist pain. Na shida, rashin ƙarfin jiki, weight loss. Na bakwai, rashin warkewar ciwo da wuri.
Manyan alamomin kamuwa da ciwon suga: Na farko, raguwar ƙarfin maza. Na biyu, ciwon ƙoda. Na uku, rashin ƙarfin jiki. Na huɗu, zafin jiki. Na biyar, bushewar maƙogwaro. Na shida, yawan fitsari. Na bakwai, yawan kasala. Na takwas, ƙarancin sha'awa. Na tara, ƙarancin fitar gumi. Alhamdulillah, waɗannan su ne manyan alamomin kamuwa da wannan larura ta rashin lafiya, wannan halitta, wato saifar sinadarai, wadda a Turance ake kiranta da pancreas, da Larabci kuma ake kiranta da alpancreas. Ya kai mai sauraro, sai ka kula da waɗannan abubuwa na alamomin, kuma ka kiyaye kanka daga faɗawa matsala na wannan cuta. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu daga wannan cuta, amin. To, ya za a magance ciwon siga? Yadda za a magance ciwon siga, wato diabetes: Na farko, motsa jiki. Wannan yana taimakawa ƙwarai ga masu wannan cutar gurin rage kaifin siga. Sai na biyu, cucumber. To, shi ma wannan yana taimakawa ga jiki idan mai cutar yana yanka shi a cikin abinci ko kuma ya ringa shan ruwan ita cucumber ɗin, to zai taimaka masa matuƙa gurin buɗe ƙofofin da suka rufe a jikin saifar sinadarai. Sai na uku, dusar alkama. Ana busar da wannan dusar ta alkama, sai a niƙa ta, a ringa ɗiban manyan cokali 3, ana dama shi da nono, ana sha sau uku ko sau biyu a rana. To, ita ma tana taimakawa gurin daidaituwar siga. Sai magani na huɗu, dusar gero. To, ita ma ana busar da ita, sannan a niƙa ta, sai a ringa dama ta cokali 3 da ruwa ko da nono, a ringa sha sau biyu a rana tsawon kwana 21. Sai magani na biyar, dusar wake. Ana busar da ita a yi garinta, sai a soya ta kaɗan, a rinƙa dama manyan cokali har tsawon, a dinga dama ta da babban cokali har tsawon kwana 14. Sai kuma magani na shida shine shuwaka. Ita ma dai sai a busar da ita a yi garinta, a ringa shan cikin ƙaramin cokali a cikin ruwan ɗumi har kwana 14. Sai magani na bakwai, sai kaucin kuka. Ana shanya shi ya bushe, sai a niƙe shi, a ringa shan cikin ƙaramin cokali ɗaya har kwana 14. Waɗannan su ne magunguna waɗanda idan Allah ya sa mutum ya jarraba, insha Allahu zai samu waraka daga wannan cuta, ko dai wacce ake warkewa ce ya warke gabaki ɗaya, ko kuma ita wannan kaso na biyu wacce mutum sai dai ya dinga samun gudunmawa, shine ya dinga samun abin da zai dinga bashi insulin, wanda wasu da dama allura suke yi a kullum. To, in dai an yi, insha Allahu za a samu nasara. Wannan bayanai da muka kawo gabaki ɗaya mun same su a wani littafi mai suna Lafiya Jigon Rayuwar Bil'adama, wanda Dr. Abdulsamad Salisu Ismail Gadon Ƙaya ya wallafa.
Kuma kamar yadda na faɗa, lallai motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci. Don haka ko da kana yin amfani da allura ko kuma waɗannan magungunan da aka ambata, lallai ne ka dinga motsa jiki, son samu ka yi da safe kuma ka yi da daddare. Bayan haka, bayan ka gama yin aiki da abubuwan da aka faɗa, to za ka dinga zuwa ne, ko a tsakanin kana yi ma, za ka dinga zuwa ana gwada ka domin a dinga ganin yanayin sigan naka. Insha Allahu za ka dinga ganin ya ragu, ya ragu. Sai dai a yi amfani da shi wannan abubuwan da muka faɗa kamar yadda aka faɗi waɗannan gwaji ɗin. Insha Allah in dai mutum zai yi, to zai samu waraka. Da fatan Allah ya ba mu lafiya, su ma marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙare mu da lafiya kuma ya ba mu ikon yin biyayya ga Allah da ita wannan lafiya tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, a danna like, sannan a tura abokai don su ma su ƙaru, kai ma ka samu lada. Sai ka yi subscribe domin samun sabbin bidiyo waɗanda wannan channel mai albarka ke yi akai-akai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.